Aminiya ta ce, kashi na bakwai, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Tunda mom na Afras ta yi mai magana akan za ta nema mai auren Zina, ya cire duk wani fargaba da yake yi akan zai rasa ta. Wannan ne ya bashi damar yin karatu har suka kammala exam ɗinsu, kuma shine final year ɗin shi, zai zama cikakken injiniya a quantity and survey. A ranar da ya gama exam ɗin, ji yayi kamar yayi tsalle ya gan shi a Japan wajen Zina, domin ya yi mugun kewanta. Shi ko da bata kula shi, in ya ganta ma daɗi yake ji, amma dole ya haƙuri gobe ta yi ya yi dan gajeren tsaki. Ya ga dare ya mishi nisa ranan. Washe gari da asuba ya tashi ya yi sallah, sannan aka fara shiri, duk da wajen 10 za su tashi. Yana gama shiri ya nufi airport ya zauna kafin lokaci ya cika. Zina tana gida yau, bata je lecture ba, ta online take duba wayanta da ke gefe yayi ƙara. Ta ɗauka ta ga Abda, ta ce, "Lil sis, ya kike?" Abda ta amsa da lafiya tare da faɗin, "Ya school?" Ta amsa da lafiya. "Wai yaushe zaki zo Zina? Na yi missing ɗinki." Zina ta yi dariya ta ce, "Kamar da gaske." Abda ta yi dariya ta ce, "Da gaske nake." Zina ta ce, "In mun gama exam zan zo, mun kusa farawa." Jin haka Abda ta yi ƙara tare da faɗin, "Ki zo ke da Bros Zahir, ki ce na mishi mata." Zina ta yi dariya tare da faɗin, "Wa'innan ƙananan ƙawayen naki a ciki kika zaɓa mai?" Ta ɗan turo baki kamar Zina ɗin tana gaban ta ce, "Haba Zina, yanzu fa ina JSS 3 going to SS1, kin ga ai ba za a kira ni da ƙarama ba." Zina ta yi dariya sosai ta ce, "Abda, ba ki da dama." Ta ce, "Ina Ummi?" Abda ta ce, "Tana kicin." Zina ta ce ta kai mata wayanta. Amsa da tu. Ta nufi kicin ɗin ta ba Ummi. Bayan ta amsa suka gaisa, ta ce, "Ummi, Daddy ya faɗa miki wata magana?" Ta ce, "A'a, maganan mai nini?" Ta ce, "Akan Adil." Ummi ta ce, "Zina, har yanzu baki cire shi a ranki ba?" Ta yi shiru. Ummi ta ce gaba da faɗin, "Ya kamata ki makan ki faɗa, ƙara girma kike yi Zina, ya kamata ki san abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba. Ki cire shi a ranki, ki fara ke ma rayuwarki." Ta ce, "To Ummi." Tana faɗin haka ta kashe wayan. Tabbas abin da Ummi ta faɗa haka ne, ya kamata ta cire Adil a ranta, amma ta yaya hakan zai faru? Ta yaya za ta cire shi bayan kullum son shi ƙara ƙaruwa ke a ranta? Wani hawaye biyu kuncinta. "Adil, ka cuce ni, kai da Maisha kuna can kuna jin daɗin rayuwanku, kun bar ni cikin kunci da baƙin ciki. Son ka ya min yawa, mai zan yi son ka ya fita a raina? Allah sarki Zina, rashin masoyi babu daɗi." Afras an sauka a ƙasar Japan, wani farin ciki ya ke ji tare da nishi ya zo ƙasar da masoyiyar shi take. Kai tsaye hotel ya nufa, ya ajiye kayan shi, ya faɗa toilet ya yi wanka. Bayan ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya, ya yi kyau sosai. Kai tsaye gidan su Zina ya nufa, ya yi knocking, aka bashi izinin shiga. Fatima ya gani wacce take kula da Zina, ya gaida ta cikin harshen Hausa, da mamaki take amsawa don a zatanta baya jin Hausa, don bai kama da mai jin Hausa ba. Za ta iya kiran shi da Bature ko Balarabe. Ya kase ta tare da faɗin, "Dan Allah Zina nake nema." Ta ce tana baya, ta nuna mai hanyar da zai bi ya shiga ya ganta. Cikin wani yar bukka ta zabga uban tagumi, duk sai ya ji wani kala kasancewan ya ganta a haka, ya tabbata tana cikin damuwa. Ya matsa kusa da ita ya cire mata hannun. Ganin Afras ya sa ta yi saurin tashi tare da faɗin, "Mai ya kawo ka nan?" Ya ce, "Zina, dan Allah ki tausaya min, wallahi Zina ina son ki." Ta yi tsaki tare da faɗin, "Na ce ba na son ka." Wai Afras dole ne? Ya ka fita da ido tare da faɗin, "Zina, na san abu ɗaya, abin da ya faru da kike tunawa. Wallahi Zina, na canza yanzu, ba haka nake ba." Ta yi shiru bata kula shi ba. Ya matsa kusa da ita tare da ɗaura hannun shi akan kafaɗanta. "Zina, ke ce farin ciki na, ke ce komai nawa." Ganin bata kula shi ba ya janyo ta tare da rungume ta. Babu abin da kake ji sai saukar numfashin su. Sun yi wajen minti 3 a haka. Ya ce, "Zina, please ki so ni kamar yadda nake son ki." Ta ja da baya tare da faɗin, "Afras will never change. Who give you the right to touch me? Let me tell you one thing, ni ba kalan in iskan yan matan kaɗin nan bane, so you better respect yourself and leave." Idon shi ya canza kala, ya kuma matsawa yana faɗin, "Please Zina, ki haƙuri ki so ni." Ta ce, "Na ce ba na son ka, I hate you." Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Zina, ko kina so na ko ba ki so na, sai na aure ki ko ta wani hali ne. This is a promise." Ya fara tafiya. Ta ce, "Afras." Ya tsaya ba tare da ya waigo ba. Ta ce, "Ka ce sai ka aure ni ko? To bari ka ci da na aure ka gwara in mutu."
Ya waigo tare da matsowa kusa da ita ya janyo ta. Ganin yadda ya ɗaura fuska ya sa ta kasa magana. Ya matsa da bakin shi kusa da nata kamar zai kissing ɗinta, kuma ya tuna kuma ya fasa, ya ture ta ya fita. Ta fashe da kuka tare da faɗin wai mai yake shirin faruwa da ita ne. Ta gefe ɗaya ga Adil wanda take mutuwar su, tunanin shi ya hana ta komai. Ta ɗayan ɓangaren kuma Afras wanda yake takura mata. Haka ta zauna ta ci kukanta, ta tashi ta shiga ɗakinta. Tunda wannan abin ya faru bata ƙara ganin Afras ba. Hakan ya mata daɗi. Shi ma Afras ɗin a washe garin ranar ya koma Najeriya, domin ya ga in ya biya Mazina zai iya rasa ta. Iyayen shi sun yi mamakin ganin yadda ɗan nasu ya rame lokaci ɗaya. Sun yi mai tambayoyi. Afras ya taso bai saba da ƙarya ba, komai munin abu inda yayi in suka tambaye shi yana faɗa masa gaskiya. Ya ce, "Mom, Zina nake so, ku nemo min aurenta." Daddy ɗin shi ce, "Wannan wani irin so ne Afras haka?" Wannan ne karo na farko da ya ma iyayen shi ƙarya tare da ɓoye musu abu. Ya faɗa musu yadda suka haɗu da Zina, amma bai faɗa musu ya mata fyaɗe ba. Daddy ɗin shi ya ce, "Kar ka damu, yar gidan waye?" Ya ce, "Yar gidan Sanato Abubakar Daura ce." Ya ce, "Okay, shi kenan, zan je gobe mu yi magana da shi." Ya ce, "Thanks, Daddy." Ya tashi ya bar wajen cikin murna. Zina ta fito daga wanka, ta ji ƙaran wayanta da ta ke ta ruri, ta ɗauka daga namba ne, ta danna tare da faɗin, "Hello." Ta ɗaya ɓangaren aka amsa da Zina. Jin muryar ta yi ya bugan mata dodon kunne, muryar take burin ji, take son ganin mai muryar. Ya ce, "Zina, please ki min magana." Maimakon magana sai ta fashe da kuka. Hankalin shi ba ƙaramin tashi ba. Ya ce, "Zina, dan Allah ki daina wannan kukan." Ta ce, "Adil, mai yasa ka kira ni?" Ya ce, "Zina, na kira ki ne in faɗa miki har yanzu ina son ki. Son da nake miki ba zan iya yi wa kowace mace ba. Please Zina, ki yarda da ni, ban ci amanar ki ba." Jin haka ta ce, "Adil, please, ban son wannan maganan." Ya ce, "Shikenan Zina, amma ina so ki sani ina jiran ki har ki gama karatunki. Zina, ke ɗaya ce macen da nake so kuma nake so in mallaka. Kullum son ki nake, kwana nake tashi da shi." Ta kashe wayan da sauri. Zina ta yi shiru, ta kasa farta ko kalma ɗaya. Wai mai yake shirin faruwa ne? Don son Adil tana yi, amma mijin aminiya ta ce. Mahaifin Afras bayan ya shiga ɗaki ya ɗauki waya ya kira mahaifin Zina. A lokacin mahaifin Zina yana zaune a bedroom ɗin shi yana kallon news, ya ji ƙaran wayan shi ya ɗauka. Ganin sunan mai kiran ya sa ya ɗauka da sauri tare da faɗin, "Ranka ya daɗe, barka da dare." Mahaifin Afras ya amsa da yawa. Bayan sun gaisa, mahaifin Afras ya ce mai, "Gobe kana gida?" Ya amsa da, "Eh, ranka ya daɗe." Ya ce, "Insha Allah gobe zan zo da yamma." Mahaifin Zina ya ce, "Ranka ya daɗe, lafiya dai ko?" Ya ce, "Eh, lafiya." Mahaifin Zina ya ce, "Ai da ka bari ni na zo da kaina." Ya ce, "A'a, kar ka damu, zan zo da kaina." Ya ce, "To ranka ya daɗe, sai na ji ka." Suka yi sallama. Bayan ya kashe wayan ya ce, "Lafiya kuwa Alhaji Umar na Sidi yake son gani na?" Mahaifin Afras yana ɗaya daga cikin manyan mutane a Najeriya, ba ma Najeriya ba kawai, duk Afirka. Babu inda zai je ya ce yana son abu ba a yi mishi ba. Baya ga siyasa da ya yi, shi babban ɗan kasuwa ne. Ranar mahaifin Zina da tunanin zuwan Alhaji Umar na Sidi ya yi bacci. Zina na kwance, karar wayarta ne ya tashe ta. Ta ɗauka tare da faɗin, "Hello," cikin muryar bacci. Jin muryar Adil ya sa ta watsake. Ya ce, "Zina, ba dai ni na tashe ki ba?" Ta ce, "A'a, dama yanzu nake son in tashi." Jin kamar ta ɗan sake yasa ya ji daɗi tare da faɗin mata yana so ya zo Japan, akwai maganan da yake so su yi. Ta ce, "No Adil, please kar ka zo, ka zauna kawai." Ya ce, "Zina, kin san yadda na yi missing ɗinki kuwa?" Ta yi shiru. Ya ci gaba da faɗin, "Da kin san yadda na yi missing ɗinki, da baki ce min haka ba. Zina, na tabbata ke ma kina kewa na." Ta yi shiru dai bata kula shi ba, shi ɗaya yake ta maganin shi. Ya ce, "Zina, please ki min magana." Ta ce, "Ina jin ka." Ta rasa mai yasa ta kasa fushi da Adil har take sauraron shi. Ganin kamar ba ta son magana yasa ya ce gobe yana nan tafi. Bai jira mai za ta faɗa ba ya kashe wayan. Wani farin ciki ta ji tare da son ganin Adil, domin ita ma tana son ganin shi. Lokaci ɗaya kuma ta canza fuska tare da tuna abin da ya faru. "Adil, ka min nisa yanzu, ka auri aminiyata, ba zan iya auren ka ba." Ta yi shiru na wajen minti 5, can ta yi tsaki tare da shirin zuwa school. Wajen ƙarfe 5 mahaifin Afras ya zo gidan su Zina tare da wani abokin shi. Aka sauke su a falon baki, sannan aka cika su da kayan ciye-ciye. Bayan sun gaisa cikin girmamawa, mahaifin Afras ya ce, "Alhaji Abubakar, na zo neman alfarma ne. Ina nema ma ɗana Afras auren 'yar Zina." Mahaifin Zina ce, "Haba ranka ya daɗe, ai kai ka wuce wannan, Na ba ma ɗanka auren Zina. Suka yi godiya, sannan abokin mahaifin Afras ya ce a yanke musu sadaki su biya. Mahaifin Zina ce su ba da 50,000. Nan da nan ya je mota ya ɗauko wani akwati da kuɗi cike a ciki, ya ce ga wannan ₦50 miliyan ne, ni na ƙara akan sadakin. Suka yi godiya, sannan mahaifin Afras ya kuma neman alfarma akan yana son a ɗaura auren nan da sati 2. Mahaifin Zina ya ce babu matsala. Suka yi sallama suka wuce. A lokacin da daɗin Zina ya shiga gida, ya ma mahaifiyar Zina ɗin bayani, kuma hakan ya mata daɗi domin tana ganin idan ta yi aure hakan zai sa ta cire Adil a ranta. Sannan ta ce ƙara faɗa ma Zina ɗin maganan auren domin kar ta sa kanta damuwa tunda ta kusa zuwa, in ta dawo sai mu mata bayani. Daɗin Zina ya yarda da shawarar matar tashi. Adil ya sauka a ƙasar Japan. Kasancewar yana da adres ɗin gidan Zina ɗin, ya nufi gidan, amma ya yi rashin sa'a tana school. Ya ce bari ya je ya dawo. Hotel ya nufa, ya faɗa toilet ya yi wanka, ya sa ƙananan kaya, sannan ya fashe jikin shi da turare, ya zauna tare da jiran an jima kaɗan ya yi ya koma gidan su Zina ɗin. Sai murmushi yake yi shi ɗaya. A lokacin da Zina ta dawo, Fatima ta faɗa mata an zo neman ta, ba ta nan, bata damu da kowaye ba. Ta ce okay. Ta nufi ɗakinta ta yi wanka, ta sa wata doguwar riga, ta ɗauki littafin ta, ta nufi bukka don karatu, kuma za su fara exam. Littafin dai yana hannunta, kuma in ka ganta za ka rantse shi take karantawa, amma tunani take. Ganin Adiltai ta gabanta yana murmushi, sai daga kaman gizo yake mata. Ta sa hannu tare da taɓa fuskan shi, ta ga bai ɓace ba, ta tabbata dai shi ɗin ne. Ta yi sauri ta cire hannunta tare da faɗin, "Adil, yaushe ka zo?" Ya murmushi tare da faɗin, "Tun ɗazu." Ya ƙura mata ido, ya ga ta ƙara girma da kyau, wani son ta ne ke ƙara shigar shi. Ita ma ta nata ɓangaren wani son shi ne yake kuma shiganta. Dukansu sun yi shiru suna kallon juna. Ya kasa shirin tare da faɗin, "Zina, kina so na kuwa kamar yadda nake son ki?" Jin hakan ya sa ta fashe mishi da kuka, hankalin shi ya mugun tashi. Ya ce, "Zina, please ki bar wannan kukan, kar ki sani cikin damuwa." Ta ce, "Adil, mai yasa ka guje ni a lokacin da nake bukatan ka, sannan kuma yanzu ka dawo za ka ƙara yaudara na?" Ya yi sauri ya rufe mata baki da hannun shi, ya ce, "Zina, ban yaudare ki ba. Zina, ke ce macen da na fara so, kuma har yanzu ban ga wacce nake so ba sai ke. Zina, Maisha ce ta raba mu akan selfishness nata." Nan ya bata labarin yadda suka yi da Maisha. Ta yi shiru, babu abin take sai hawaye, ta kasa furta komai. Ganin haka shi ma yi shiru yana kallonta. Ganin yadda take kuka ba zai iya jure ganin kukan ba, ya matsa kusa da ita ya fara share mata hawaye tare da faɗin, "Please ki bar wannan kuka." Jin haka ta yi shiru, wani son shi ta ji ya kuma karuwa a ranta tare da tausaya mishi. "Tabbas komai ya faru laifina ne. Inda ban kawo maganan karatu ba da yanzu mun yi aure, da hakan bai faru ba. A yanzu ta yarda ba za ta iya auren kowane namiji ba in ba Adil ba, domin shi ɗaya take so, shi ma yana santa. A ranar Zina ta sake da Adil, kuma ta ce mishi a shirye take da ta aure shi. Hakan ya mai daɗi. Sannan ta ce kar ya sake ya saki Maisha domin tana son shi, kuma komai ta yi son shi ya sa ta yi hakan. Ya ce babu komai, duk abin ta ce shi zai yi. Daga ƙarshe ya yi mata sallama ya wuce masaukin shi. Ranar su duka sun kwana cikin farin ciki. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ci ku mu a cikin shiri na gaba. To ga dai can a can gida Najeriya ana shirye-shiryen ɗaura auren Zina, gashi kuma mahaifiyarta ta ce kan mahaifinta ya faɗa mata. A nan kuma ƙasar Japan, Zina da Adil sun daidaita kansu har suna shirin za su aure junansu. To ya za ta kaya? Shin Zina a cikin Adil da Afras wa za ta aura? Duk biyu mu a cikin shirin na gaba domin ku ji yadda za ta kaya. Mun gode.